Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai tarin albarka, wato Hantsi Top TV, wadda Hausawa kan ce leƙa gidan kowa. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin labaranmu waɗanda suka kasance babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Babban Bankin Najeriya wato CBN ya sauya matsayarsa kan hada-hada da kuɗin intanet ko kuma cryptocurrency a ƙasa Najeriya. Jaridar Daily Trust ta rawaito a wata sanarwa da bankin ya fitar ranar Juma'a da ke umartar bankunan kasuwanci na Najeriya cewa su yi watsi da haramcin da ya saka kan amfani da kuɗin crypto tun a shekarar 2021. Bankin na CBN ya ce yadda ake yayin kuɗin crypto a halin yanzu a faɗin duniya ya nuna irin buƙatar da ake da ita ta saka dokoki a kansa. A watan Fabrairun shekarar 2021, Babban Bankin Najeriya wato CBN ya haramtawa bankuna da sauran cibiyoyin kuɗi amfani da cryptocurrency saboda almundahanar kuɗi da kuma ɗaukar nauyin ta'addanci, inji sanarwar. Sai dai kuma abin da ke faruwa a duniya ya nuna cewa akwai buƙatar a kula da dukiyoyin hada-hada ta intanet, wato Virtual Asset Services Providers. Kana Babban Bankin CBN ya ƙara da cewa hukumar kula da hada-hada da hannayen jari za ta fitar da dokoki da kuma sharuɗa kan amfani da dukiyoyin intanet ɗin. Amma Babban Bankin CBN ya jaddada haramcin yin kasuwanci ko kuma mallakar asusun crypto ga bankunan kasuwanci su da kansu. To, kada dai ku sha'afa, wannan na zuwa muku ne daga tasharku mai farin jini, wato Hantsi Top TV, wadda ke kawo muku labarai waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin labarai waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu. Ku ci gaba da bibiyan mu domin sanin dukkanin wani abu da ke zagaye da ku birni da ƙauyuka da ma na ƙasashen waje. Mun gode. Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu wanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu.